Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanku kuma da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu ta Duniya TV. Dan dai masu sauraro ba su manta ba, mun fara karanta muku littafin Gwarzon Sadauki wanda Abdullahi Sani Madakin Gini ya rubuta. A wancan shirin mun ji yadda su Barsat suka samu nasarar fita daga cikin wannan ƙuntataccen ɗaki wanda aka kulle su. A daidai nan muka dakata, kuma a halin yanzu mu ci gaba. A daidai wannan lokacin ne suka ji an fara busa wani ƙaho mai ƙara tsiya. Shi dai wannan ƙaho, in dai ka ji an buɗe shi a wannan kurkuku, tabbas babu saman lafiya. Akwai alamar cewa wani fursuna yana ƙoƙarin guduwa daga cikin wannan gidan kurkuku. Shugaban da Haruga Dras na kwance a cikin ɗakin sa yana bacci. Shi da matarsa Ilaila, kawai sai ya ji ƙarar wannan ƙaho. Nan take miƙe zumbur, yana mai ture Ilaila gefe guda daga saman ƙirjinsa. Haka ne yasa ita ma ta farka daga bacci da ya ɗauke ta. Ta dube cikin alamun damuwa a lokacin da tuni ya sauko daga saman gadon ya fara saka kayan yaƙinsa. Ta kalle shi tare da cewa, "Wani mai rabon mutuwa ne yake ƙoƙarin guduwa daga wannan kurkuku a wannan tsohon dare?" Kadaras ba tare da ya juyo ya kalle ta bai ce da ita, "Ni ma abin da nake mamaki kenan. Mutane biyu ne kacal daga cikin fursunoni za su iya yunƙurin guduwa daga wannan kurkuku, wato bawa Imsan da kuma Barsat, kuma dukkanin suna kulle a cikin ɗakin horo. Babu ta yadda za a su iya fita, bare ma har su yi ƙoƙarin guduwa daga cikin wannan gidan kurkuku. Bari dai in je in gane wa idona abin da ke shirin faruwa." Laila na jin haka sai ta yi wuf ta miƙe tsaye ta fara saka kayanta ita ma. Ai kuwa tana mai cewa, "Ai kuwa ni ma dole ne sai na je na ga ko waye wannan mai tsautsayin wanda ya gaji da rayuwarsa a doron duniya." Shi dai Gadras ko kallon ta bai yi ba, sai ya ci gaba da shirinsa. Ya ɗebi dukkanin makamansa na yaƙi ya sa a cikin, sannan ya fice daga cikin ɗakin. Nan da nan ita ma Ilaila ta saka tufafinta da kuma takalmanta. Ko da ta nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin, sai ta ga layar tsafin mijinta ajiye a saman tebur. Alamar ne matuƙar ba ta mamaki kenan. Ta tsaya cak tana mai kallon wannan laya, gami da tunani da waswasi a cikin zuciyarta. Ita dai Ilaila a santa da Gadras, dare da rana baya rabuwa da wannan laya face idan zai kwanta bacci da daddare. Sannan yake iya cire ta daga saman daga wuyansa, ya ɗora ta a saman wannan tebur, kuma da zarar alfijir ya keto yake farka daga bacci ya ɗauki wannan laya ya ɗaura ta a wuyansa. Ko sau ɗaya a tsawon shekara 2 da suka yi da aurensu bai taɓa ganin ya mance da wannan laya ba face yau. Lallai akwai ayar tambaya a cikin wannan al'amari. Gama ayyana haka ke da wuya, sai Laila ta yi sauri tare da ficewa daga cikin ɗakin tana mai janyo ƙofar gami da samun kulli. Sa'an nan ta falfala da gudu zuwa cikin kurkuku. Duk faɗin wannan kurkuku Laila ce kaɗai mace, babu wani fursuna da ya isa mata ko da ƙwaƙwaran kallo ne, saboda tsananin tsoron mijinta da ake yi. Laila ta kasance kyakkyawar mace ta gaban kwatance, amma shekarunta za su kai 32 zuwa da 3. Ba komai ne ya sa Gadaras ya auri Ilaila face tsananin kyawunta da kuma jarumtakarta, domin ta kasance mace mai kamar maza, sannan matsalarsa a rayuwa iri ɗaya ce. Gadaras ya haɗu da Ilaila ne a can kurkukun birnin Misra a lokacin da shi ne shugaban dakarun masu a kurkuku, wanda ya kasance na mata ne zalla. A tarihin wannan kurkuku na birnin Misra wanda aka gina shi tsawon shekara 100 da ɗoriya, ba a taɓa samun wani fursuna da ya samu damar guduwa daga cikinsa ba face Ilaila, domin sau biyu tana yunƙurin guduwa, da ƙyar da siɗin goshi Gadaras yake iya kamo ta, shi ma sai ya haɗa da sai ma sai ya haɗa yake dawo da ita. Amma shi ma sai sun yi mugun artabu, ya sha baƙar wahala, domin sai ta kai ga cewa sun yi wa junansu rauni saboda ƙarfin damtsen da take da shi, ga kuma sadaukantaka da Allah ya bata. Kawai sai ya yi amfani da ƙarfin sirrin tsafin shi ne sannan yake iya samun lagonta ya samu nasarar dawo da ita. Ba wani laifi Ilaila ta aikata ba face shiga gidan sarkin Misra domin ta ɗauki fansa akan mutuwar mahaifinsa da ya yi, wanda ya kasance babban bafadan sarki. Sai da ta samu nasarar shiga har cikin turakar sarki, amma da yake yana da ƙarfin sihiri ba ta gan shi ba. Alhalin yana nan kwance a bisa gadon shi yana faman sharar bacci abinsa. Nan fa ta kama dube-dube a cikin turakar tashi. Ashe waɗansu kuyangi da suke kwance a ƙasa suna sharar bacci, ashe ba baccin suke ba. Ko da suka ji motsin shigowarta, sai ɗaya daga cikinsu ta tashi tare da laɓewa a waje guda.
Nan take ta fice tare da ɗaukar wata gudumar katako ta buga a wani faifan ƙarfe. Nan take ƙarar faifan ta cika gidan masarautar gaba ɗaya. Nan da nan dakaru masu yawa suka fara ɓulɓula daga ko'ina a guje suna masu riƙe da muggan makamai. Kafin Ilaila ta ankara, tun dakaru sama da 40,000 sun kewaye ta a tsakiya, yayin da turakar sarki ta cika maƙil da waɗannan dakaru. Nan take Sarki Marhat ya tashi daga wannan bacci da yake. Ko da ya miƙe zaune ya ga baƙuwar mace a tsakiyar turakarsa, ga kuma dakaru kewaye da ita cikin shigar yaƙi. Sai ya ƙura mata ido da kyau, ya ga bai san ta ba. Bai kuma taɓa ganin ta a cikin birninsa ba ma gaba ɗaya. Har dakarun sun yi ƙwara su afka mata, sai Sarki Marhat ya dakatar da su ta hanyar taka musu tsawa. Nan take kowa ya ja da baya. Sannan ya sako daga kan gadonsa ya dube ta cikin murmushi ce da ita, "Ke ‘yan mata, wane irin ganganci ne ya kawo ki har cikin turakata da nufin yi min sata?" Ko da jin wannan batu sai Ilaila ta murtuke fuska ta dubi Sarki Marhat cikin harara da ƙiyayya ta ce da shi, "Inda sata na zo yi, da darar Baitulmali zan wuce. Inda kake ɓoye dinare lu'u-lu'u in ɗauka ba tare da kowa ya sani ba." Ko da jin wannan batu sai Sarki Marhat ya dubi dakaransa da dukkan hadimansa da ke tsaye wajen ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Sannan ya dubi Ilaila ya ce da ita, "Laifin me na aikata miki da kike son kashe ni?" Laila ta dube shi cikin tsananin ƙiyayya ta ce da shi, "Ka kashe mutum ɗaya jal wanda shi kaɗai ya rage min a duniya, ba kowa ba ne face Barde Amsad. To ni ‘yarsa ce ta cikinsa, da haka ni takobi na ta sha jininka." Sarki Marhat da ya ji wannan batu sai ya sake ƙurawa Ilaila idanu. Daga bisani kuma ya bushe dariya a karo na uku ya ce da ita, "Tabbas ni nan na kashe mahaifinki. Ba don komai na kashe shi ba, sai don saboda shi kaɗai ne ya san sirrin dukiyata, sirrin tsaron rayuwata. Ina tsoron kada wata rana ya ci amanata ya haɗa baki da wasu maƙiya na su raba ni da dukiyata da kuma rayuwata. Dama na sami labarin yana da ‘ya guda ɗaya, wacce tun tana da shekaru 7 ya ɗauke ta daga cikin wannan birni na Misira, ya kai ta can wani birni da ake kira Askandariya wajen wani gawurtaccen mayaƙi yana ba ta horon jarumtaka. Babu irin neman da ban yi miki ba amma na kasa gano inda kike. Ke da wannan mayaƙi da yake baki horo. Akwai wani littafi wanda ke ɗauke da sirrin inda na ɓoye dukiyata da kuma inda sihirin tsaron rayuwata yake, wanda shi ne yake hannun mahaifinki. Har na kashe shi ban san inda wannan littafi yake ba. Kuma bincike na ya tabbatar min da cewa ke ma baya hannunki, sai dai babu wani mahaluki da ya san inda ya ɓoye shi. Kina da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ki sanar da ni inda wannan littafi yake. Zan baki dukiya da har ki mutu ba za ta ƙare ba. Amma za ki bar min ƙasata ko kuma na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai ta hanyar ɗaure ki a gidan yari." A lokacin da Ilaila ta ji wannan batu na Sarki Marhat, sai ta fusata ainihin ta ce da shi, "Kai tsohon azzalumi kuma butulu, na san irin bautar da mahaifina ya yi maka a rayuwarsa, kuma duk matsayin da ya kai da ka kai a yanzu to shi ne sanadi. Domin ya bani dukkan wani labari." Laila ta daga wa Sarki Marhat tsawa gami da cewa, "Ni ban yarda da tsafi ba, da haka tsafin ka ba zai iya kare ka daga sharrin takobina ba." Tana gama faɗin haka sai ta nufi Sarki Marhat gadan-gadan, tana mai ɗaga takobinta sama da nufin ta sare mishi kai. Amma sai ya nuna ta da ɗan yatsansa guda na hagu. Take ƙasa ta riƙe sa ta kasa motsawa daga inda take. Nan fa ta fara yunƙuri iya ƙarfinta, amma sai abu ya ci tura, domin ko taku ɗaya ta gaza yi. Sarki Marhat ya sake ɗaga hannunsa, take takobin da ke hannun Ilaila ta dawo hannunsa, sannan ya bushe da dariya game da cewa, "Idan har ina so zan iya kashe ki yanzun nan ta hanyar fille miki kai. To amma ba zan kashe ki ba, saboda babu mamaki nan gaba a dalilin kina gano inda littafin sirri na yake. Zan kai ki kurkuku na aje ki, duk ranar da kika tuno inda mahaifinki ya ɓoye wannan littafi, zan sake ki kuma na cika alƙawarin da na ɗaukar miki ta hanyar baki ta dukiya mai tarin yawa, sannan ki bar min ƙasata." Yana gama faɗin haka sai ya tafa hannayensa sau biyu, nan.
Nan take wasu dakaru kimanin su 40 suka bayyana na musamman, masu matuƙar girma da ƙwarjini, suka shigo cikin turakar ta ɗaure Ilaila da sarƙoƙi hannu da ƙafa, sannan suka fice da ita daga cikin turakar. A cikin wannan dare waɗannan dakaru suka kai Ilaila cikin kurkukun mata na birnin Misira. Kuma waɗannan dakaru guda 40 na musamman masu matuƙar girma da ƙwarjini suka sa ta a cikin keken doki suka kai ta. Sai da shi dai wannan kurkuku an gina shi ne a tsakiyar wani daji da ake kira da Lamras, kuma a cikin ƙarƙashin ƙasa aka gina shi. Kafin mutum ya isa ƙofar farko ta shiga cikin wannan kurkuku, sai ya taka matakala guda 1,100, guda 1,300. Da abin da za a yi amfani da shi a cikin wannan kurkuku ana tanadar shi ne na tsawon kwana 30 cif, ba in ba sarki Sadauki Kataras ba, da kuma amintattun dakaru guda 40 masu tsaro, babu wanda ya isa ya shige da fice a cikin wannan kurkuku face da izinin Sarki Marhat. Fursunonin da ke cikin wannan kurkuku guda 6,000 ne da 300. Dakaru mata masu tsaron wannan kurkuku guda 3,000 ne, sai kuma dakaru maza guda 2,000. Ba a ganin rana a cikin wannan kurkuku sakamakon yana ƙarƙashin ƙasa ne. Amma ko allura ce ta faɗi sai an ganta saboda irin manya-manyan fitilun da ke cikinsa masu matuƙar haske. Abinci akan baiwa fursunoni ne a cikin wannan kurkuku mai daraja ne da kuma inganci. Kuma ba a yanke wa fursuna hukuncin ɗaurin rai da rai. Mafi yawan fursunonin da ake kawo wannan kurkuku suna da matuƙar amfani ga Sarki Marhat, da haka ba a so a kashe su. Ana kawo su ne domin a yi musu hukunci wani laifi da suka aikata, ko kuma ana so a matsa su a kan su faɗi wani sirri da ake son a sani, ko kuma ana so a yi amfani da su wajen cimma wasu manufofi ko nasara a yaƙi, kasuwanci ko kuma siyasar duniya. Fursunonin suna samun komai na jin daɗin duniya cikin wannan kurkuku, kuma ba a bari a cutar da su cutar da junansu. Da zarar an ga sun fara rikici ko faɗa, sai a yi maza a sauya musu ɗaki idan har ɗakinsu ɗaya, ko kuma a raba musu makwancin kwana don kada wata ta shammaci abokiyar faɗanta ta cutar da ita. Duk wannan bai hana a hukunta fursuna idan ya aikata laifi ba, ko kuma idan sun karya doka ɗaya daga cikin ta wannan kurkuku. Idan fursuna ta yi wa ‘yar uwarta babban rauni, za a saka ta a cikin wani matsatsen ɗaki wanda ko kwanciya ba za ta iya a cikinsa ba, kuma ba za a fitar da ita ba har sai ta share tsawon kwanaki 30, sannan duk larurarta a cikin wannan ɗaki za ta kawar da ita. Kuma kullum sau ɗaya kacal ake ba ta abinci da abin sha. Wannan dalili ne ya sa fursunoni suke matuƙar kiyaye waɗannan dokoki na wannan kurkuku, musamman saboda idan suka tuno da azabar da ke cikin wancan ɗaki. Idan kuwa fursuna ta aikata laifin kisa ga 'yar uwarta fursuna, ko da bisa tsautsayi ne, to fa sai ta shafa wata 3 cir a cikin wannan ƙuntataccen ɗaki. Sannan daga bisani a fito da ita a kai ta wani ɗaki wanda ake kira da ihun ka banza. Shi dai ɗakin ihun ka banza ba shi da rufin sama. Keji ne na ƙarafa masu kaurin gaske. Babu batun wanka ko wanki, kuma a wajen za ki dinga kawar da duk wata buƙatar ki. Tsananin wari, ɗoyi da zarni ma kaɗai ya ishi mutum azaba. Saboda dauɗar jiki da ta tufafi, nan take za a kwarkwata da kuɗin cizo sun feso wa mutum suna cizon shi. Abin takaici ma shi ne sai ka iske sama da mata 40 a cikin wannan ɗaki na ihun ka banza. Kuma in dai aka sa fursuna a ciki, to sai ya share wata uku shida cir a cikin wannan ɗaki. Sannan a fito da ita a yanke mata sabon horon aikin wahala na tsawon shekara 3 cir kafin ta kullum ba fashi. Bisa wannan dalili ne fursunoni ba sa yarda su aikata laifin kisa a wannan gidan kurkuku. Musamman ma saboda duk wadda ta shiga cikin wannan ɗaki na ihun ka banza to ba ta fitowa lafiya, sai ta fito ɗauke da cututtuka barkatai. Haka za ka gan su sun rame sosai babu kyan gani. Wasu ma sai an daɗe ana jinyar su, ana ba su magani da kulawa a cikin wannan kurkuku. Sannan za a samu su warke kuma su ci gaba da karɓar horon aikin wahala. Wasu ma idan suka kamu da cuta, ita ce take sanadiyyar ajalinsu. A ranar da aka kawo jaruma Ilaila ne a cikin wannan kurkuku wanda aka yi wa laƙabi da mugun gida, tana ɗaure ta mau cikin sarƙoƙi hannaye da ƙafa.
Sai ta ga an shiga da ita cikin wannan gida na ƙasa. Sai da aka yi tafiya mai nisa sannan aka buɗe ƙofofi guda 11. Suka iso wani babban fili inda ɗakunan fursunoni suke. A can gefe kuwa ta hango wani rukuni na daban inda ɗakunan dakaru maza da mata suke. Akwai ɓangaren dakarun mata, amma su waɗannan dakarun gidajen nasu yalwatacce ne kuma wadatacce, samsam babu takura a cikinsa. Wasu ma daga cikin dakarun maza da mata akwai auratayya a tsakaninsu, kuma suna rayuwa da 'ya'yansu ne cikin kwanciyar hankali a wannan kurkuku. Akwai ɓangaren kasuwanci da kuma inda ake koya wa 'ya'yansu jarumtaka da iya yaƙi, domin idan suka girma za su iya gadar iyayensu a wannan aiki. Abin da zai baiwa mutum mamaki shine yadda sarkin Misira yake kashe maƙudan kuɗaɗe a wannan kurkuku kuma ya ba shi muhimmanci. Domin hatta albashin da ake biyan dakarun gidan mai tsoka ne, kuma idan tsufa ya riske ka kana wannan aiki to ba za a sallame ka ba, kuma za a ci gaba da biyan ka rabin albashin da ake biyan ka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Idan ma mutuwa ya baya da babban ɗa wanda zai gaje shi aiki, to za a ci gaba da baiwa iyalan shi albashin shi har zuwa tsawon rayuwarsu. Abinci da abin sha ko da ma kyauta ne ake baiwa dakaru ba a cikin albashinsu ba. Haka ne yasa dakarun birnin Misira suke matuƙar kwaɗayi akan a kai su aiki a cikin wannan kurkuku na mugun gida. Lokacin da aka iso wannan babban fili inda ɗakunan fursunoni yake, sai aka tsaya cak da Ilaila. Kawai sai Ilaila ta ga dakaru mata guda huɗu sun zo sun karɓe ta daga hannun waɗannan dakaru maza. Nan take suka kwance sarƙoƙin da ke jikinta, sannan suka tasa ƙeyarta zuwa wata ƙofa daban. Masu gadin ƙofar suka buɗe ƙofar aka wuce da ita ciki. Da shigarsu sai ta ga ashe wani rukuni ne daban na wasu ɗakunan fursunoni ga su nan birjit hagu da dama ba adadi. A cikin kowane ɗaki akwai fursunoni guda biyu kacal. Akwai gadaje guda biyu a kowane ɗaki ɗauke da shimfiɗu masu taushi da kuma tudu. Sannan akwai ƙaramin kewaye wanda aka rufe shi da labule. Wajen da ake tsugunne kuwa a cikin makewayin kamar kujera haka yake, kuma ba hayar tana tafiya ne cikin wani dogon bututu wanda ya kai har cikin wata cibiyar ruwa mai gudana. Kafin a wuce farkon ɗakunan wannan rukuni, akwai wani ɗaki guda ɗaya na musamman wanda an yi shi domin shugaban dakaru mata. Kujera biyu ce jal da tebur guda ɗaya a cikin wannan ɗaki. Nan take aka shigar da Ilaila cikin wannan ɗaki inda ta yi arba da wata shirgegiyar mace zaune a kan kujera, wacce ta ƙura mata idanu tana mai yi mata murmushi. Akwai tufa a hannun wannan mata gami da wata 'yar ƙaramar wuƙa tana yanka tufar, tana mai ɗan yanka tana ci, ga kuma inibi a cikin tambula da kofin ƙarfe a kan tebur. Kawai sai aka zaunar da Ilaila bisa wannan kujera ta fuskanci shugabar dakaru, sannan dakarun suka juya da suka kawo Ilaila suka juya tare da fita daga ɗakin. Suka bar Ilaila kaɗai ita da wannan shugabar dakarun. Duk da cewa Ilaila jaruma ce ta gaske, amma sai da ƙwarjinin wannan shugabar dakarun ya ɗan sa zuciyarta ta buga da ƙarfi saboda ta kasance mace mai ƙirar maza. Domin duk jikinta a murɗe yake cike da ƙwanji da kuma jijiyoyi waɗanda suka tashi suka yi burɗin-burɗin a cikinta. Sannan idanunta jajaye ne masu kama da garwashin wuta. Ko kaɗan babu annuri a bisa fuskar wannan mata. Domin ko hararar mutum ta yi, to hantar cikin shi za ta iya kaɗuwa saboda tsananin muninta da kuma girman cikinta. Shi kanshi murmushin nata yana kama da fushin dodo. Ilaila ta dubi wannan mata ta yi murmushi tamkar wacce ta ga tsohuwar ƙawarta. Ba tare da nuna alamar tsoro ko shakka ba, Ilaila ta kai hannu ta ɗaukar kofin ƙarfe da kuma tambula ta tsiyaye ruwan inibin. Sannan ta kai bakinta tana kurɓa. Sai da ta kurɓa sau uku sannan ta gyara zama gami da gyaran murya. Ta sake duban wannan mata a karo na biyu ta ce da ita, "Kin burge ni da har baki hana ni shan ruwan inibin ki ba. Ki bani labari menene dokokin naku na wannan gida da na san dalilin da yasa aka fara kawo ni wajen kenan." Sa'ad da wannan mata ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariya mai ƙarfin gaske. Dariyar tata sai ta zama tamkar kukan jaki kasancewar kaurin muryar tata.
Lokaci guda kuma sai ta tsuke bakinta da yin wannan dariya ta yi shiru. Sannan ta miƙe tsaye ta ajiye tufar da ke hannunta da kuma 'yar ƙaramar wuƙa a bisa tebur, tare da juya Ilaila baya ta ce da ita, "Da kyau yarinya mai wayo. Tabbas ke ce abokiyar tafiya. Za mu zauna da ke lafiya muddin za ki kiyaye dokokinmu ki kuma kasance mai ladabi a gare mu. Doka ta farko a cikin wannan gida ita ce ba a tsokanar faɗa, amma idan aka tsokane ki za ki iya kare kanki. Doka ta biyu kuma kada ki wa 'yar uwarki babban rauni, kuma kada ko da da tsautsayi kada ki kuskura ki kashe wata fursuna, domin akwai hukunci mai tsananin gaske. Doka ta uku ita ce duk fursuna da ya yunƙurin guduwa zai kwana ya yini ba tare da ci ko sha ba, sannan za ta fuskanci horo mai tsanani na tsawon kwana 14. Idan kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Ya ke Laila, ki sani cewa sunana Barita, ba ni da imani kuma ba ni da tausayi, sannan ban yarda da kuskure ba, kuma ba na yarda da rainin wayo." Sa'ad da Laila ta ji wannan batu, sai ta yi ɗan guntun murmushi, sannan ta ajiye kofin da ke hannunta na ruwan inibi. Sannan ta dubi wannan ragowar tufar ta kai hannu wadda Barita ke ci, da nufin ta kai bakinta ta ci. Amma sai Barita ta yi wuf ta damƙe hannun Ilaila game da murɗa ta ta baya, tare da tura ta zuwa cikin bango game da manne ta cikin garu. To ma sauraro, mai zai faru tsakanin wannan basamudiya Barita da kuma Ilaila da ta ɗaukar mata tufa tana ƙoƙarin ci? Domin jin ci gaban wannan labari, mu haɗa shi na gaba don jin yadda ta kaya. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwan ku farko a wannan channel tamu ta Duniya TV, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙarshen sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi share na wannan bidiyon ga abokanan ku da ke Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko yaba a comment section. A huta lafiya.